Ni na dawo daga tafiya ƙarfe 10 na dare, na dawo daga ƙauye. Na shiga gida, na ajiye jakana, na fito bakin hanya sai muka haɗu da su. Sai in tambaye su ina za su je. Ƙarfe 10 daidai lokacin, sai na tambaye su ina za su je, na ga sun shiga Nafe. Sai suka ce mun na zo mu je mana. Sai na zo na shiga, sai muka tafi Kwaila. Da muka je Kwaila, sai muka je muka shiga wani ɗakin abokinsu. Dan ni bana ma da aboki a Kwaila. Sai suka fara da a je a yi sata. Ni dai garanti ni ban ce baran je ba. Sai muka bari ƙarfe 2 yayi, sai muka tashi daga bacci, sai muka bi titi muka je gidan. Sai Abba Tero ya shiga ta garu ya buɗe ƙofan gidan. Dutsen Tanshi. Eh, sai da ya buɗe kai ai da sanda a hankali ya shiga. Da ya hau garu sai ya dira ya zo ya buɗe ƙofan gidan a hankali. Sai ya ce da ni da Nafi'u mu tsaya a waje muna leƙawa in ana zuwa. Su uku sai suka shiga cikin gidan, sai suka fito mana da plasma, suka ce mu mu riƙe. Suka ɗauko laptop suka ba mu, suka ɗeba waya. Sai muka fita a hankali, ba wanda ya bi mu. Sai muka zo muka kwanta a ɗakin. Asuba na yi sai suka kira wani ya zo ya saya abun. Ni dai sunansa wai Lere. Ni ban san sa ba, su ne suka san shi. 80,000. Eh. 11,000. Eh.
A lokacin da kuke ake satan ku kuna waje?
Eh, muna in mun ɗan shiga sai mu ɗan fito. Eh.
Ku ne masu gadi kenan?
Eh.
Me a hannunka lokacin?
Lokacin ni ban riƙe komi ba, wanda suka shiga cikin gidan ne suka riƙe abubuwa. Adda da wuƙa.
To da aka ce maka ka je wajen abokanayen wancan?
Eh, ba abokin shi ba ne.
Kun dai je Kwaila aka ce muku za a je sata.
Eh.
A lokacin dama kai kana da sha'awar yin sata?
Ni wallahi ba ni da shi, kawai na je ne.
Da aka ce maka za a yi sata, me yasa baka ƙi ba sai ka yarda a je a yi sata?
Son zuciya.
Son zuciya, saboda kana da buƙatan kuɗi?
Eh.
Me za ka yi da kuɗin?
Ni riga da wando ma na saya.
Da wannan kuɗin sata?
Eh.
Dama baka da kaya ne ko dai kana so ka je gaye ne?
Kawai ina so na ga yanda su ma suke yi ne.
Me suke yi ɗin?
Su ma su sa riga da wando.
Yanzu idan na fahimce ka, sha'awan sa kaya mai kyau ka riƙa gaye shi yasa kai sata?
Eh.
Kana da sana'a ne?
Ba ni da sana'a. Na yi sata. Su ma wanda suke da sha'awan su yi da wanda suke yi, su ma su shiga taitayin su, mu ma ga halin da muke ciki. Amma muna nema a mana sassauci ne.
A cikin watan nan na Disamba, a kamar ƙarfe 2 na dare, mun kama waɗansu matasa guda biyu. Ɗaya mai suna Abubakar Ahmad, shekara 18, yana zama a unguwan Bauchi a cikin garin Bauchi nan. Da shi da wani abokinsa mai suna Nafi'u, wanda suka tsallaka gidan wani suka mishi fashi da wuƙaƙe a hannunsu, as you can see a cikin press briefing ɗinmu. Suka karɓi kuɗi, maƙudan kuɗi a wajen shi har naira 800,000. Waɗanda a yanzu muna faɗaɗa bincikenmu mu gani waɗanda suka zo suka tafka ta'asa tare da su. Mun kamo su a lokacin da suka yi wannan fashin. Bayan sun karɓi kuɗin shi, sun karɓa wayoyinsa guda biyu da laptop ɗinsa da plasma television. To rundunarmu na 'yan sandan Bauchi ba mu yi ƙasa a gwiwa ba. On 15 of wannan watan, da kaman ƙarfe 2 na dare, akwai kuma operatives namu na command, they swung into action, suka yi arresting wayannan yara guda biyu.